Jama'a, wannan mafita da ake nema ba wai komi ba ne ba, sai fa mu mun tsaya mun yi tsakaninmu da Allah. Komi za ka samu, ka kalli Allah da ya halicce ka, in ya baka da rayuwa yau, gobe ba kai ba ne. Ba komi bandi yake magana ba, maganan makamai. Gaskiya faɗi. Mene ne amfanin makaman nan wurin mu? Babu shi. Dama rashin zaman lafiya sa ake riƙe da wannan makaman. To ga zaman lafiya ya haɓaka ma bakin gwargwado. Amma kuma akwai wani abun dibawa. Mai daraja gwamna, ya kamata ka dibi incin yaran da za aka raba da makaman nan ko kuma waɗanda suke karɓar makaman hannun wasu. A yanzu ba su da abin yi. Wallahi, kaddara ma ni da kaina ba ni da abin yi, sai ya zan zan bari yunwa ta kashe ni. Akwai matsala. Ya kamata gwamna ka kalli wannan lamarin. Su wannan yaran lalle in fa ba a jawo su a jika ba, ake masu wani gudunmuwa wanda za su tsaya su natsu wuri guda, wallahi wani wuri za su koma su karɓi makaman. Illa a ce wannan shugabannin sun karɓi makaman sun aji. Aikin banza ne ga yaron da ba ka ba shi abin da zai ci da kansa. Wallahi wata jiha zai guje, ba kuma yadda za ka yi da shi. In ka ce can kai shugaban shi bin shi za ka yi, sai ya ja wata tawaga a zo a kashe ka. Kaga ba ci gaba ba ne ba. Kamata ya yi a ce gwamnati ta shigo cikin al'amarin nan. Uwa uba a kalli har manyan, yawancinmu ba ilimi ne ya ishe mu ba. Ya kamata a ce gwamnati za ta shigo cikin lamarin nan da diba lamarin nan, a yi gaggawan yi mana taimako irin na gwamnati. Mene ne taimakon da za a yi mana? A ba mu ilimi, a ba mu abin yi. Wallahi dai rashin abin yi ne yawanci ke sa su wannan bala'i. Saboda yanzu yaro baya da abin yi, akwai fa matsala, babban matsala kuwa. Don idan ka ce wane tattara mani kayan nan aje, eh ya aje. Amma in ya hurce wani wajen baka isa ka taro shi ba. Saboda baka san kai ma da me zai waiwayo ka ba. Kaga ba wani ci gaba. Amma eh tabbas na yadda a ba da makamai, saboda ba su da wani amfani gare mu.